Tsaro daga hukuma.
Tabbatar da tsatsan shi na yammaka. Ministan harkokin waje.
Samu nasara ba. A wannan karon ƙungiyar ta zo da wani abu daban da ta ce sun tattauna domin samun goyon bayan 'yan majalisa, shugabannin addinai, jam'iyya mai mulki, shugaban ƙasa da kuma sauran masu ruwa da tsaki. Shugabar ƙungiyar ta ƙara da cewa ta kira jagororin kafafen watsa labarai ne don su taka rawa wajen faɗakar da al'umma, musamman ma 'yan majalisa waɗanda komar ke hannunsu, ta amincewa da ƙudurin dokar. Sai dai ganin abubuwan da ake buƙata gabanin amincewa da ƙudurin ya zama doka da lokacin da ke ƙara karatowa. To ko a wannan karon haƙa za ta cimma ruwa? Lokaci ne zai nuna. Habibu Adamu, BBC Hausa a Abuja a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne da minti, wato saura minti 16 a Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Sai mun afuwa, ƙarfe 9 ne saura minti 14 ba saura minti 16 ba. Bari mu ta baiwa fitaccen ba Amurken nan bakar fata da yi fice a shafukan sada zumunta wato IShowSpeed da fasfo ɗin ƙasar domin tabbatar da tsatsan shi na yammacin Afirka. Ministan harkokin wajen Ghana Samuel Okudzeto Ablakwa shi ne ya wallafa hakan a shafin sada zumunta, inda ya ce ofishinsa ya amince da matakin bayan tabbatar da tsatsan matashin a ƙasar Ghana. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Sanarwar na zuwa ne bayan da fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunta mai shekaru 21 ya shafe kwanaki 28 yana rangadin ƙasashe a Afirka, inda ya kai ziyara ƙasashe da dama, ciki har da Najeriya da Afirka ta Kudu da Morocco da kuma Ghana. A ziyarar ta IShowSpeed, wanda sunansa Darren Watkins, inda ya halarci tarurruka daban-daban da suka hada da na raya al'adun gargajiya da wasannin guje-guje. A ziyarar da ya kai ranar Litinin, ya ce ya amince da cewa ya dawo gida, kuma ya shafe yini yana ziyartar wasu muhimman wurare a ƙasar, ciki har da gabashin ƙasar, inda aka naɗa mashi suna Barima Kofi Akufo. A halin yanzu IShowSpeed na da masu bibiyar shafinsa fiye da miliyan 50 a shafinsa na YouTube, kuma ana ganin adadin zai karu yayin da yake rangadin Afirka. A ganawar da ya yi da ministan harkokin wajen Ghana, ya haɗu da wani fitaccen mai amfani da shafukan sada zumunta a Ghana, Wode Maya, inda ministan harkokin wajen Ghana ya buƙace shi da su ci gaba da tallata al'adun al'ummar ta Ghana da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya. A cikin shekarun da suka gabata, Ghana ta yi ƙoƙarin inganta manyan kayayyakin tarihinta na Afirka ta hanyar sake haɗa gwiwa da ƙasashen nahiyar da tushensu. A cikin Nuwambar shekarar 2024, ƙasar ta ba da izinin zama 'yan ƙasar Ghana ga mambobi sama da 500 na 'yan Afirka da ke zaune a ƙasashen waje, galibinsu baƙaƙen fata ne.
A gaida Amina Sahalu Ɗantata. To wata babbar kotu a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin Najeriya ta yanke wasu matasa uku hukuncin kisa ta hanyar rataya. An dai gurfanar da waɗanda ake zargin ne kan aikata laifuka huɗu, ciki har da fashi da makami. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Da yake yanke hukunci, mai shari'a Lekan Ogunmoye ya ce bayan gamsuwa da shaidun da masu ƙara suka gabatar da kuma gazawar waɗanda ake zargi wajen kare kansu kan tuhumar da ake yi musu, ya sa kotu ta yanke musu wannan hukuncin kisa ta hanyar rataya. Haka zalika, mai shari'a Ogunmoye ya ce sakamakon hakan ne kotu ta same su da laifin fashi da makami da haɗa baki da ɗaukar makami ba bisa ka'ida ba bayan wani fashi da suka gudanar a wani asibiti na Maxwell da ke babban birnin jihar na Ado Ekiti, wanda ya ce hakan ya ci karo da sashe na 314 da na 312 biyu ba cikin baka da na 344 na kundin manyan laifuka na jihar na 2021, wanda daga nan ne ya bayar da umarnin a rataye su har sai sun daina motsi. A wani labarin kuma, wata kotu a jihar Kwara ita ma ta yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya kan wasu mutum uku kan zargin fashi da makami da fyaɗe da garkuwa da mutane a yayin zaman kotun da ya gudana a jiya Talata. Ana zargin matasan uku ne dai da aikata laifi kan wata mata a lokacin da take tsaka da noma a gonarta da ke Ilori, babban birnin jihar. Mai shari'a Justice Funsho Lawan ya ce baya ga yankewa Patrick Adams da kuma Ahmed Muhammad hukuncin kisa, za su fuskanci gwale-gwale mai tsanani kan samun su da laifin fashi da makami da garkuwa da mutane. Sai dai ya ce Usman Sha ɗauri na shekaru 20 bayan samunsa da laifin fyaɗe. Haka kuma kotun ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai kan zargin aikata fashi da makami, sai kuma hukuncin kisa kan zargin garkuwa da mutane. Haka kuma ta ce a cikin waɗanda ake zargin, ɗaya daga cikinsu, wato Usman Tijjani, zai sha ɗauri na shekaru 20 bayan samunsa da laifin fyaɗe. Sai dai bayan karantowa waɗanda aka yanke hukuncin laifinsu, suka nemi sassauci tare da afuwar kotu, inda suka ce su matasa ne da ke da sauran shekaru a gaba, tare da yin alkawarin ba za su sake aikata laifin ba idan har aka yi.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutum miliyan 15 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo su ne ke faɗi tashin abin sanyawa a baka a kowace rana. Tashe-tashen hankulan da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai ke haddasawa da rasa muhalli da kuma sauyin yanayi da bala'o'in da ke faɗawa ƙasar, musamman ma dai ta ɓangaren gabashi, sun sanya 'yan Kwangon cikin halin ni'yasu. Ga Abdu Halilu ya sake dawowa da wannan rahoton.
A cikin yanayin halin da ake yanzu a ƙasar, ɗumbin jama'a ne ke barin gidajensu kangaye, ruwan sha ya yi ƙaramci, cibiyoyin kiwon lafiya sun yi nisa da jama'a. Samun kalaci na raguwa ƙwarin gaske, neman ilimi ya zama sai mai babban gata. Yanayin lamuran jin ƙai na raguwa a cikin gaggawa ba tare da samun cike gurbi ba. Abubuwa sun yi yawa, ana tunkarar wani mawuyacin ƙangi mai duhu. Ganin yadda ƙungiyoyin agaji suka matse bakin aljihunsu suna magana yin tsimi, rayuwa na cikin matsi da ƙangi kuma a cikin buƙata. A wannan shekara ta 2026, hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin ƙai na son ganin ta taimaka ma mutane miliyan 7.300 'yan ƙasar ta Demokradiyyar Congo. To amma ganin kai wannan agaji ya samu, tana kira ga hukumomin ƙasa da ƙasa da gwamnatocin ƙasashe da manyan 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da dai sauransu da su kawo tasu gudunmuwa a cikin gaggawa. A cikin wani rahoto da ta fitar a yau, hukumar ta OCHA ta ce duk da ɗan takaitaccen abun da take da shi a hannu, ta taimaka ga 'yan ƙasar ta Demokradiyyar Congo sama da miliyan 8 a shekara ta 2025 da ta gabata. Jami'an ɓangaren bayar da agaji na ci gaba da yin kira da cewa da a ci gaba da tallafawa da muhimmanci domin kawar da tagayyara da kuma kare jama'a daga shiga cikin yanayi na ƙangin rayuwa mai wuya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To, a jamhuriyar Nijar wata jarida mai zaman kanta ta rawaito har yanzu ana musayar bayanai tsakanin sojin Amurka da na ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso, duk wadda dakatar da yarjejeniyoyin tsaro tsakanin ƙasashen a hukumance bayan juyin mulkin da aka yi wa a ƙasashen uku. Jaridar ta ambato Lieutenant General John Brennan na rundunar sojin Amurka a Afirka yana cewa Washington ta yi musayar bayanai masu muhimmanci tare da sojojin ƙawancen ƙasashen Sahel. Ga Cima'ila Isufu da ƙarin bayani.
Jaridar ta L'Enquêteur ta bayyana cewa kalaman baya-bayan nan da janar kin na Amurka ya yi ya tabbatar da.